Sallallahu alaihi wasallama ya ce khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum ila akhir alhadith. Mafi alkhairin mutane duka su a karni na. Su wane ne karnin manzon Allah? Sahabbai. Annabi ya musu shaida cewa su ne khairun nasi. To khairun nasi yau wasu sun yi musu lamba sun ce su ne sharrun nasi. Shin magana ka kai munafikin Allah za a ɗauka ko ta manzon Allah? Manzon Allah ya kira su khairun nasi, kai ko ka ce su ne sharrun nasi. Duk duniya kowa ya zauna da mutanen kirki, manzon Allah ɗaya zauna da mutanen banza. Kai baka jin kunya, baka tsoron Allah? Muna roƙon Allah ya shirya da mu. Abinda na faɗi daidai Allah shi ba mu lada da ni da ku da kun ka saurara. Ina ganin wannan da ya isa ko? Mun kawo ayoyi, mun kawo hadisai game da falalar sahabbai. Don haka inda wuri cikin jahilci kuke yi, to yanzu kun jiya. Wanda ke cikin jahilci yanzu an bashi ilimi.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة. كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا. لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم. فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة، وكلا وعد الله الحسنى. وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما، درجات منه ومغفرة ورحمة، وكان الله غفورا رحيما.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 27 ga watan Jumadal Akhir, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1444, wanda ya daidai da 20 ga watan Januwari, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2023. Gashi Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake maishe mu domin ci gaba da tafsiri kamar yadda an ka saba. In ba ku manta ba, mun kai ƙarshen tafsirin Suratu Muhammad, Suratul Fatahi. Mun kai ƙarshen tafsirin Suratul Fatahi. To aya ta ƙarshe, kamar sauran ayoyi na surar, suna bayani game da falalar sahabbai. To shine mun ka kama a kawo wasu ayoyi waɗanda adda alaƙa da falalar sahabbai ko? Shekaran jiya mun karanta wasu ayoyi, muna cikin yi lokaci ya ƙare mana. To yau ma insha Allah ta'ala za mu ci gaba. Daga cikin ayoyi waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake nuna falalar sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Tabaraka wa ta'ala cikin Suratul Hashari yana cewa lil fuqara'il muhajirina.
للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون.
Na'am. Tabaraka wa ta'ala ya ce lil fuqara'i, lamun ɗin nan tana ta'alluki ne da maganar da an kayo baya. Baya kafin wannan ayar ana magana ne game da dukiyar fai'u. In an ka samu dukiya, to waɗanda ya kamata a raba ma ita, sai Allah ya ce lil fuqara'i, a bayar da ita ga talakawan nan almuhajirina waɗanda sun kai hijira, lil fuqara'il muhajirina. Dukiyar fai'u a raba ta ga talakawan muhajiruna alladhina ukhriju min diyarihim, waɗannan da an ka fitar daga gidaddajinsu, wa amwalihim, da kuma dukiyoyinsu. Kaga mutanen Makka sun bar gidajensu, sun yi hijira, sun biyo Allah da manzonsa, sun dawo Madina. Hakan ga sun bar dukiyoyinsu, da yawansu an ƙwace musu dukiyoyi. Mutanen Makka sun kace ba su yadda dukiyar da an ka samu cikin garinsu a ɗauka a ce wani gari da ita ba. Kamar abin da ya faru ga Suhaib ibn Sinanin ar-Rumi. Suhaib an ce asalinsa mutumin Rom ne, kasuwanci ya kawo shi Makka, har ya gidan dance nan Makka, kuma Allah ya sa albarka ga kasuwancin. To ana nan sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, sai Allah ya haska zuciyar Suhaib, sai ya karɓi musulunci. Lokacin da za a hijira ya game nashi ya nashi, hamshakin ɗan kasuwa ne. Zai yi hijira, mutanen Makka sun ce ai baka isa ba, ka zo garinmu ka samu dukiya sannan ka ɗauke ta ka tai da ita wani wuri. Yace musu in na bar muku dukiyar za ku bar ni in yi hijira? Sun ka ce eh. Ya ɗauki dukiyar gaba ɗaya ya ba su, ya yi hijira ya bi Allah da manzonsa. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce in an ka samu dukiyar fai'u, dukiyar baitul mali, a bayar da ita ga talakawan muhajiruna nan alladhina ukhriju min diyarihim, waɗannan da an ka fitar daga gidaddajinsu, wa amwalihim, da kuma dukiyoyinsu. Yaya an kai da nufin mi sun ka bar gidajensu da dukiyoyinsu? Yabtaguna fadlan min Allah, suna neman falala daga wurin Allah, wa ridwanan, da kuma yarda Allah.
Sai Allah ya ce wa yansuruna Allah wa rasulahu, kuma suna taimakon Allah da manzonsa. Ya ce ula'ika waɗannan humus sadiquna, su ne masu gaskiya, su ne magana su ta yi aikinsu ya yi daidai da zancensu, su ne masu gaskiya ga idda imanin da sun kai. To kaga nan ayan nan Allah Tabaraka wa ta'ala yana magana game da suwa, game da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ɓangaren muhajiruna. Sahabban nan da sun kai hijira sun ka biyo annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu sun taso da Makka, wasu sun taso da garuruwansu, an ka biyo manzon Allah da musulunci, an ka yi hijira, an ka dawo Madina. Sun ka bar ƴan uwansu, sun ka bar iyayensu, wasu sun ka bar matansu ma da ƴaƴansu wayanda ba su yadda sun ka musulunta tare da su ba. Sun ka bar gidajensu, sun ka bar dangin, sun ka bar dukiyoyinsu, sun ka biyo Allah da manzonsa. Sun yi ƙoƙari ko ba su yi ƙoƙari ba? Sun yi ƙoƙari. To kaga cikin wannan ayar akwai yabo guda uku da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ma muhajiruna. Na farko Allah ya kira su fuqara'ul muhajirina, talakawan masu hijira. Kaga na farko kamar Allah na shelanta ma duniya cewa hijirar da sun kai ya yadda da ita, ya karɓa. Hijira ba ibada bace? To wannan ibadar da sun kai ta hijira, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yadda da ita. Shine yabo na farko. Kaga ya kira su muhajiruna. Duk musulmi an muhajir ake kira muhajir? A tun daga muna aibu mai hijira daga komi ba, nan inda an haife muna nan. Ina fatar kun fahimta. Ka kusan babu abu mai wahala kamar mutum ya bar ƴan uwansa da danginsa inda ya saba, ya koma wani wuri ya zama bako ɗan cirani. Amma sun ka yadda da wannan. To wannan ƙoƙari da sun kai hijira, Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa. Yabo na biyu ya ce yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Me dalilin da yasa sun kai hijirat? Ka gani cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna akwai masu hijira don Allah, akwai masu hijira domin duniya. Wanda yayi hijira, man hajara wa man kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Kaga ashe kenan ana hijira don Allah da manzonsa, kuma ana hijira don neman abin duniya. To sai sun ka samu yabo na biyu, sun ka samu taskiya ta biyu da wurin Allah. Me dalilin hijirarsu? Yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, suna neman falala da wurin Allah da kuma yadda Allah. Ashe ba su da wata manufa ta duniya, hijirar da sun kai da sauran ayyukan da suke na ibada, Allah ya tsarake su, ya ce tare da ikhlasi sun kai wannan. Wannan ba taskiya bace? Kaga taskiya ce. Sai yabo na uku, Allah kuma ya shaide su da cewa wayansuruna Allah wa rasulahu, kuma suna taimakon Allah da manzonsa. Allah shi rahama ga Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ya ce da yawa kuke ganin mutum yana ta ƙoƙari ga addini, amma can cikin kokon zuciyarsa ba yana kiran mutane zuwa ga addini ba ne, yana kiran mutane ne a zo a girmama shi, yana kiran mutane ne zuwa ga kansa. Ina fatar kun fahimta. Kaga mallami na tabbune yake a karantar, a yi wa'azi, a ba da sallah, a yi wannan, a yi wannan, amma cikin kokon zuciyarsa shi ba yana yi don addini ba, a'a shi girma yake son samu. Kai wani mai ilimi ne, ko wani ya iya wa'azi, ko wani kaza ne, wanda duk adda zakka ya kawo mishi, ita ce manufarsa. Kaga yayi don duniya kenan ko? To su sai Allah ya tsarkake su, ya ce wa yansuruna Allah wa rasulahu, kuma suna taimakon Allah da manzonsa. Ashe kenan abubuwan da suke yi Allah ya shaide su ba su da wata manufa illa sai don addinin Allah ya ci gaba. Wannan ba taskiya bace? To sai shaida ta huɗu mafi girma, sai Allah ya ce ulaika humus sadiquna, waɗannan su ne masu gaskiya ga idda imanin da sun kai. Da'awar imanin da sun kai sun yi gaskiya. Wacce sun yi gaskiya? Allah Tabaraka wa ta'ala masanin bayyane da ɓoye. Da yawa mutum ke bayyana abin ƙwarai, amma can cikin zuciyarsa yana da wata manufa. Ana samun haka nan ko ba a samu? To shi Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya san abin da 'yan adam sun hakunshe cikin zukatansu, ya san abin da su sahabban nan sun ka kudurta cikin zukatansu, shi ya yi musu shaida ya ce ulaika humus sadiquna, waɗannan su ne masu gaskiya ga imaninsu. Ashe imaninsu ba irin imanin munafukai ba ne.
Imanin da ya tsaya ga harshe kawai bai kai cikin zuciya ba. Imanin su da gaske suke yi, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan yabo ne ko ba yabo bane? To yanzu waɗanda Allah ya ba wannan taskiya kuma wani ya zo ya faɗo magana saɓanin wannan, shin tashi za mu ɗauka ko ta Allah? Ta Allah za mu ɗauka. Kun ji ɗaya? Wannan ɓangaren muhajiruna kenan. Sai ya ce wallazina tabawwa'u ad-dara.
والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم.
Na'am.
يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم.
Na'am.
ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wallazina tabawwa'u ad-dara, wa'anda sun ka zaunar da gida su kuma, wal imana da imani, min qablihim, tun gabanin zakkuwar muhajiruna. Me ma'ana waɗanda na zaunar da gida? Waɗanda na ba da gidajensu an ka zauna, sun ka zaunar da musulmin da na yi hijira, sun ka zaunar da imani, an koro imani da wani gari, su sun ka karɓa, sun ka zaunar da shi nan garinsu. Su wane ne kenan? Ɓangaren lansaru. Madalla. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce waɗannan da sun ka zaunar da gida, ma'ana sun ka bayar da gidajensu an muhajiruna sun ka zauna, domin ta tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da muhajiruna sun ka hijira sun ka zo Madina, sai Annabi ya kira muhajiri ya haɗa shi da wani balansari, ya ce ga ɗan uwanka ne, ya kula ƴan uwantaka tsakaninsu. Balansarin nan sai ya ja muhajirin ga su tafi gida. In yana da mata biyu sai ya ce su fito, zaɓi wanda kake so. Ya zaɓi wanda yake so. In ya zaɓa kawai yadda mutane sun yi ƙoƙari. Yaro ko da ganin birni ya san ya fi garinsu. To shi ne sai in ya ci ga wanda yake so sai ya sake ta, sai ya dace gida dai guda biyu, ya raba biyu, sai ya bashi rabi. In yana da dukiya ya raba biyu ya bashi rabi, ya zauna nan tare. Abinda lansaru sun kai kenan. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wallazina tabawwa'u ad-dara, wa'anda sun ka zaunar da gida, wal imani da kuma imani, sun ka ba muhajiruna gidajensu sun ka zauna, kuma sun ka zaunar da imani, min qablihim, tun gabanin su muhajiruna, tun gabanin zakkuwar muhajirun kenan. Lansaru da yawan sun yi imani tun gabanin muhajiruna su yi hijira su dawo Madina. To ga siffofin su nan. Allah ya ce yuhibbuna man hajara ilayhim, suna son waɗanda na yi hijira zuwa gare su. Na farko, ko shi annabiyu na farko, kaga Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna ashe wannan kyautatawar da sun kawa muhajiruna, Allah Tabaraka wa ta'ala ya san da ita kuma ya karɓa. Taimakon da lansaru sun kawa muhajiruna, ba su dukiyoyinsu da ba su gidajensu su zauna da sauran taimakon da sun kai musu, Allah ya karɓa. Na biyu sai Allah ya shaide su da cewa yuhibbuna man hajara ilayhim, su lansarun nan da na karɓi bakuncin muhajiruna suna son ƴan uwansu muhajirun da na yi hijira sun ka zo inda suke. Yanzu ba ga ƴan gudun hijira nan ba, wani daga nan ƴan gudun hijira ƙofar gida sai ya kore su. Baka san bayan Allah ba ne, sannan baka san duk suna da gidaje ba, wata hikima ce ta Allah ya tasa su cikin wannan jarabawa. Ba gudun kai ma gobe Allah ya jarabce ka da irin abin da ya jarabce su da shi. In kana taimakon da zaka yi musu, ka taimaka musu, in baka da kuma haƙƙi su, ka yi musu addu'a Allah ya kawo musu sauƙi, amma ba korar su ko wulaƙanta su ake yi ba. Ina fatar kun fahimta. To sai ya ce su lansarun nan mutanen Madina yuhibbuna man hajara ilayhim, suna son waɗanda sun kai hijira, Allah ya sa musu sun muhajiruna, babu ƙiyayya. Na biyu, na uku, wala yajiduna fi sudurihim hajatan, kuma su lansaru ba su samun wani ƙaiƙayi, wani ƙunci cikin zukatansu mimma utu, dangane da abin da an ka ba ƴan uwansu muhajiru. Da wasu darajoji da Allah Tabaraka wa ta'ala ko Annabi sallallahu alaihi wasallama yabba muhajiruna, to lansaru ba su hasar, ba su bakin ciki.
Ina fatar kun fahimta. Kaga kenan daga cikin khususiyya ta lansaru, mutane ne masu kyawun zuciya, ba su da ƙiyayya tsakaninsu da ƴan uwansu. Kaga saɓanin musulmin yau. Eh? Ka gani ya ce wala yajiduna fi sudurihim hajatan, ba su samun wani ƙaiƙayi, wani kunci cikin zukatansu su lansaru, mimma utu, dangane da abin da an ka ba ƴan uwansu muhajiruna. Duk wata daraja wadda Allah ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ba muhajiruna, ba su bakin ciki, su farin ciki suke ƴan uwan sun samu daraja. Haka ya kamata musulmi su zama. Haka nan muke yau? A yana da wahala, sai ƴan kaɗan. Yau mutum nawa cikin ƴan uwanka da na jini da ƴan uwanka na addini, mutum nawa alheri zai samun kai yayi ma murna, kuma murna ta tsakani da Allah? Ba su da yawa, ba a cewa babu, amma ba su da yawa. Masu gunewa sun fi. Ko bai faɗi ba, da ganin fuska ce kasan ya ji ciwo. Munafiki. Labarin zuciya a tambayi fuska, in ji Hausawa ko? Da ganin fuskarsa kasan ya ji ciwo ni'imar nan da ka samu. Ya gone. Sannan mutum nawa yau musiba ke samun ƴan uwansu ko na jini ko na addini, yadda wanda musiba ta sama yake kwana da bakin ciki, sauran ƴan uwa ne su kwana da bakin ciki haka nan. Ai musiba kaza ta samu ɗan uwanmu. A ai shi musibar nan jin yake kamar an gafarta mai ma, saboda jin daɗi, jin yake kamar ya take Arafa. To kaga wannan ba ɗabi'a ce ta musulmi ba. To su lansaru Allah ya ce ba su samun wani kunci cikin zukatansu daga abin da an ka ba, daga an ka ba mu abin da an ka ba muhajirun. Ma'ana babu wata ƙiyayya, babu hasada ko da kwatancin azzara cikin zukatansu. Yau da Qur'ani zai sauko a ce a faɗi halin musulmi ya kuma musamman musulmi ahlus sunna, ahlus sunnati. Do Allah wace shaida kuka tsammanin Qur'ani zai yi muku? Ku faɗi da baku nan, ku wace shaida kuka tsammanin Qur'ani zai yi muku? Za a yi muku shaida irin wannan da aka wa lansaru? Kayewa albarkar kunan. Zukata sun lalace, datti yayi yawa cikin zukatan musulmi. Abubuwan da ke faruwa akwai ban mamaki da baƙin ciki, abubuwan da ke faruwa. Eh? Shi yasa bari mu kawo wani hadisi ma. Imam Ahmad bin Hanbali cikin littafinsa Al-Musnad ya fitar da hadisi da isnadi ingantacce, hadisi ne sahihi, hadisin Anas dan Malik. Anas dan Malik ya ce wata rana muna zaune tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya ce yanzu wani mutum da cikin 'yan aljanna zai bullo muku. Muna nan kawai sai ga wani mutum balansari, wani mutumin Madina ya bullo, yayo alwala, kana ganin sanyin ruwan alwala ga kansa, ya sawo takalminsa ga hannunsa na hagu, takalmin slippers ne, ya sa su ga hannun hagu, ya riƙo abi, ya sawo su ga hannun hagu, sai ya taho kawai ya zauna. Kaga da shaidar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan mutum dan aljanna ne. Ba mu ce komai ba. Gobe kuma muna zaune tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya sake cewa da sannu mutum da cikin 'yan aljanna zai bullo muku. Sai wannan mutumin da je ya sake bullowa, ya zo ya zauna. Jibi rana ta uku muna zaune tare da manzon Allah, in ji Anas dan Malik, sai manzon Allah ya sake maimaita maganarsa, yace yanzu nan wani mutum da cikin 'yan aljanna zai bullo muku. Sai mutumin nan dai na jiya da shekaran jiya ya sake bullowa. Kaga kwana uku manzon Allah yana mai shaida da aljanna. To yanzu magana ta ƙare. Anas ya ce sai wani nan da muke tare da shi, Abdullahi dan Amr ibn al-As, yadda Allah tabbata gare su. Shikenan bayan manzon Allah ya tashi ya shige majalisa ta watse, mutumin nan zai tashi ya koma gida, sai Abdullahi ibn Amr ibn al-As sai ya bi mutumin. Assalamu alaikum, ya ce wa alaikum assalam. Don Allah na samu matsala gida, don haka na yi alkawarin ba zan sake koma gida ba sai bayan kwana uku. Don Allah ina so in babu damuwa in bi ka in samu malaɓa nan gidanka har kwana na uku. Ce ba matsala, bismillah. Sai ya ja Abdullahi ibn Amr ibn al-As sun ka tafi gida. Shi ko me manufarsa? Abin da yake so, shin wai wani aiki ne na ibada wannan bawan Allah yake har ya samu wannan daraja? Sau uku manzon Allah ne mai shaida da aljanna. Shi yake son ya gani, don me? Don ya zo shi ma ya kama ko yana samun shiga. Ina fatar kun fahimta.
Abdullahi bin Amr ibn al-As ya bi wannan bawa, an ka zo an ka yi dare, yana dibin mutum ya tashi ya kiyamul lail ya ga ya shan take. Sai can gobe haka nan, jibi haka nan. To da kwana uku sun ka cika, dama ba kwana uku ya ce mishi ba. Sai ya ce mai wallahi babu wata matsala tsakanina da mutanen gida, amma kwana uku muna zaune tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce yanzu nan ɗan aljanna zai bullo muku, sai ka bullo. Duk kwanakin nan uku kai ne ke bullowa. Don haka manzon Allah ya yi ma shaidar da cewa ɗan aljanna haki. To shine ni so in bi ka, ni biyo ka domin in ga waɗanne irin ayyuka ne na ibada kake aikatawa ka samu wannan daraja don nima in kama aikatawa. To kuma ni gaskiya ban ga wani abu da ban ga wani abu da ya tsere mai yadda muke yi ba. Sai ya ce kaga abin da ka gani? Ya ce wallahi da ɗaya ban wuce haka ba. Ce to Abdullahi ya ce to na gode ƙware zan koma. Har ya juya sai ya kira shi, ya ce dawo. Ya ce abin da nika zaton ya kai daga wannan daraja, ni mutum nake wanda babu gillin kowa cikin zuciyata, ban taɓa kwana da bakin cikin wani ba. Sannan Allah bai taɓa wa wani bawa ne wani musulmi wata ni'ima hasada ni'iman nan ta shiga cikin zuciyata ba. Abdullahi ɗan Amr ibn al-As ya ce lalle shine. To da nan kabbuwa ya abin da ba mu iya yi kenan. Ka gani na an ka tsere ma maza ga kan sunna. Sunna an cika ƙasa da yayin sunna, amma ayyuka ina ayyukan sunna suke? Gangan jiki ɗaya ta sunna, amma zuciyar ta bid'a ce. Ba ta yi kama zuciyar Ahlus sunna ba. Abubuwan da ke gudana dai yanzu musamman tsakanin Ahlus sunna, ha wallahi ba ma sunna ba ko bid'a. Ya ka dai a ce Allah ya shirya suwa. Na faɗi gaskiya ko na yi muku ƙarya? Kai yake kowa ya san da haka nan. Matsala in ta shiga da tsakaninka da ɗan uwanka, daɗa in ta dukiya ce da ki a rabu lafiya, in ta menene da ki a rabu lafiya. Yau babu abin da kowa ke zambulle illa ya ci mutuncin ɗan uwansa, ta yana bugun gaba, ai na zubar mai da mutunci, kai kuma naka ya hau, ka zubar da nashi, da can kakka dawo. Ku haɗa mai kada ya dawo, da can ya wuce ko ya koma waje ya zauna. Na biyu kenan yana fita, shi ne ba ƙauye. To kar ku bari ya shigo. To ya tsaya nan ga tabarmi na an shin hada saboda masu waya, sai ya tsaya nan ya saurara ko ba ya tafiya ta. Riga ta zama wauta. To kun gani, don haka haka ake son mutum ya zama, haka ake son musulmi su zama. Hasada, hadisi ya tabbata. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce lan tazalu fi khairin ma lam tahasadu. Ba za ku gushe kuna cikin alkhairi ba muddin ba ku hasada juna. To kaga shi yasa yanzu babu alheri tare da mu. Saboda me? Saboda hasada ta yi muna yawa. Hasada. Abinda ma bai kai ga ayi hasada ba shi ka iskan wasu sun gune. Eh? In gogoriyo ya kamata ai ga harkar addini ya kamata yayi na filfili kai ma ka tsare. Amma duniya bakin me ce? Wanda Allah yana ba musulmi, yana ba kafiri, yana ba wanda yake so, yana da ba wanda baya so. To ina duniya ta kai ga ai jayayya? To yau ita anna ana ta cin mutuncin juna, ana ta aibanta juna, ana ƙoƙarin a karya mutane don kai ka kai. To in ka kai miza a baka? Babu ko kamfai babu sadda uwarka ta haife ka. Kuma haka komi za ka tara nan ka tara shi kuma nan za ka bari ne. Iyaka komi yawan dukiyarka rabonka likkafani a yi ma hisabi kana kai ɗaya cikin kabari. Ba haka wani mai waƙa ya ce ba, duk abin da ka tara in ka iya ka tara duk dukiyar da a Najeriya ce taka ce kai kaɗai. In kan mutu iyakar alfarmar da za mu yi ma mu taimaka farin kyalle ko shadda ba mu sawa don kan mu ɓata kuɗi masu yawa. Farin kyalle a lulluɓa ka cikin mu iza cikin mu mai da ƙasa dama mun matsu baka tafi ba mu taimaka rabin dukiyarka. Kaji matan nan da kan bari mu taimaka aure su. Ai ma hisabi kana kai ɗaya sai ka ta can ka ba da amsa yadda ka tara dukiyar. Ai wurin kulle kulle na kulla mu wani, na kulla mu wani sheri, na kulla mu wani sheri an ka bani kaza. Can ka ba da amsa.
Matanka na nan mun aure. To Allah ya shirye da mu. To kaga don haka addaya ku da hasada ya ku musulmi, ba a san musulmi da hasada ba. Ba ɗabi'ar musulmi ba ce. Hasada khasiya ce tawa ta Yahudu, Yahudawa an ka sani. Amma yahsuduna nas ala ma atahumullahu min fadli.
أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله.
Allah ya ce shin wai ko suna hasadar mutane ne, sahabban annabi da sahabbansa kenan, Allah ma atahumullahu min fadli, aka abin da Allah ya ba su na fallalarsa. Su wane ne? Yahudawa. Don haka hasada ba ɗabi'ar musulmi bace ya ku musulmi. Kuma wallahi ta yi yawa cikin mutane. Sai dai wanda Allah ya tsare, Allah ka raba mu da hasada. To shine Allah ya ce wala yajiduna fi sudurihim hajatan, kuma su mutanen Madina lansaru ba su samun wani kunci cikin zukatansu min ma'utu dangane da abin da an ka ba ƴan uwansu. Yau an ka kire ka, gwamna ya kire ka ya baka wani mukami, surutu ya tashi. Kai ba mukami ba, ya kire ka ya baka mi? Ya samu ƴan kuɗi ƴan kaɗan, kwangila ka ƴan ka ba kwangila, ai ko kashe ka suna yi. In an ka ba kwangila, ai ko kashe ka ƴan uwanka na yi. Har da kwangila an ka ba shi. To ka gani, to Allah ya shiryar da mu. To su mutanen Madina ba su da wani ƙaiƙai game da ƴan uwansu muhajiruna. Wa yuthiruna ala anfusihim, khasiya ta gaba Allah ya ce kuma suna zaɓin wasu akan kawunansu, walau kana bihim khasasa, ko da tsananin buƙata ta kasance gare su. Mutum na da buƙata yanzu in za ka sadaka ko kyauta, ba abin da kila ka cire buƙatar ka abin da ya saura za ka bayar ba. Wa yas'alunaka ma za yunfiquna.
ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو.
Allah ya ce suna tambayar ka me ya kamata su ciyar fi sabilillahi. Qulil afwa, ka ce abin da yayi saura daga buƙata. Ka cire abin da kake da buƙata, to wanda ya saura shi ya kamata ka ba su fi sabilillahi. To su waɗanda na kai grade A na imani, kamar yadda Allah yake cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu.
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون.
Na'am.
وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم.
Ga al'adar sadaka da kyauta duk sai abin da mutum ya gama buƙata da shi ko yake bayarwa sadaka, ko abin da ka cire buƙatar ka abin da yayi saura ka bayar sadaka. Sai Allah ya ce lan tanalul birra, har abada ba za ku samu zama masu da'a grade A na masu da'a ba, hatta tunfiqu, sai kun ciyar mimma tuhibbun, daga abin da kuke so. Abin da kake so ba wai wanda ka gama buƙata da shi ba, kana son sa amma ka ɗauka ka ba sai fi sabilillahi. To haka ɗaya za ku yi ku zama grade A na da'a ga Allah. Sai Allah ya ce wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allah bihi, duk abin da kun ka ciyar na komai Allah masani ne game da shi. Allah ka hore mana kuma ka sauka mana ciyarwa din. To shine Allah ya ce wa yuthiruna ala anfusihim, kuma suna zaɓin wasu su mutanen Madina Lansaru suna zaɓin wasu ala anfusihim akan kawunansu, walau kana bihim khasasa, ko da tsananin buƙata ta kasance gare su. Hadisai sun tabbata game da irin yadda mutanen Madina sun kai zaɓin wasu akan kawunansu. Na faɗa muku mutum zai jawo matansa ya ce ma ɗan uwansa muhajiri ya zaɓi guda. In ya zaɓa ya sake ta, ya baka kuɗi, ya raba gida na biyu, ya baka rabi ka zauna da ita. Sun yi ƙoƙari ko ba su yi ƙoƙari ba? Hadisi ya tabar cikin Sahih Bukhari cewa wata rana, hadisin Abu Huraira, wata rana wani bawan Allah ya zo wurin manzon Allah ya ce, ya manzon Allah, ina cikin wahala. Wahala ta same ni ya Rasulullahi. Wace irin wahala? Wahala ta abinci. Abinda zan ci ya gagare ni ya Rasulullah, ina cikin wahala. Shine sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi ya shiga cikin gida, ya gani ko yana samu mai wani abu, ya buga duk ɗakunan mata ne. Mata nawa ga manzon Allah? Mata tara. Kowane gida sai da ya shiga bai samu abin da wannan bawan Allah zai ci ba. Subhanallah. Mata tara babu mudu guda ta shinkafa. Kasan sai ikon Allah. To shine sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa habbansa da annan, kakka dawo. Kai koma. Komo nan ka koma waje ka zauna. To zauna can kai ta bugun wayarka.
To shi da sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bai samu mai abin da zai ci ba, sai ya ce masa habban su, wa zai karɓar bakuncin wannan bawan Allah ya mayar da yafa wannan dare? Sai wani balansare ya ce ni ya Rasulullahi. Ya ce to gashi nan. Bawan Allah ga balansare nan sai ya ja wannan bawan Allah ya zo da shi gida, sai ya kira matarsa ya ce to ga bakon manzon Allah nan. Don a kakke kuskura duk abin da a abinci gidan kake ɓoye mishi, bakon manzon Allah ne. Ta ce wallahi babu wani abinci gidan nan illa abin da yara za su ci, abincin yara shi ɗaya ya rage. Subhanallah, ka kundun bala ce, ashe ba wani abu ya aje ba. Imani ne kawai. Ta ce wallahi in bancin abincin yara babu wani abinci gidan nan. Ya ce to abin da za a yi, yaran ba su ci ba ko? Ya ce to in sun ka nemi abinci ki lallashe su, ki daddage su irin yadda aka daddaga yaro har ya yi bacci. Shi kuma ya bakon sai ki ɗauko abincin ki kawo mana. In ki kawo mana sai ki zo ke ma a zauna a cikin, ina ganin lokacin kila ba a saukar da hijabi ba ko? To in ki zo sai ki kashe fitila, kada ki ci, sai mu yi mai kamar ci ne muke yi. Ka san bako in ka bashi abinci shi ɗaya bai jin daɗi kamar ka zauna ku ci tare. To sai mu yi mai kamar ci muke, amma kada mu ci saboda baƙon manzon Allah ya ci ya ƙoshi. Ta ce an gama. Dare ya ta ɗauko abincin nan na yara, sun ka hana ma 'ya'yansu fa ƙanana. Ɗauko abinci ta kawo ma baƙon nan, sun ka zauna can sai ta ɗauki fitila ta kashe fitila. Shikenan sun kai kamar ci suka yi, baƙon nan na manzon Allah ya ci ya ƙoshi. Shine gobe da safe ya ja baƙon sun hakoma wurin manzon Allah. Yana zuwa sai manzon Allah ya ce Allah ya ga shawara abin da kai da baƙon nan jiya. Ka gani, wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Ƴaƴansu fa su sun yadda su kwana da yunwa, ƴaƴan su kwana da yunwa, amma su ciyar da baƙon manzon Allah. Kaga ba wai wani abinci gare su ba, amma sun ka haɗe kwaɗayin sun ka ba wannan. To suna da irin wannan da yawa. Malaman tarihi suna kawo lokacin da an ka zo yaƙin Yarmouk, wayannan halarci yaƙin su Ikrima an yi musu rauni, an kashe wasu daga cikin musulmi, an raunata wasu. To su Ikrima an yi musu rauni, mummunan rauni. Kowa yana batun a kawo mishi ruwa, a kawo mishi ruwa, sai wani ce ya je samun ruwa, ga sunan sun daza, kowa ruwa yake nema. Yabba wannan na farko ya sha, sai dan uwansa ya taro mai hannu, sai ya fasa sa sha, sai ya ba na kusa gare shi. Shi ma an bashi ya sha, sai dan uwansa ya taro mai hannu, shi ma ya kisha, sai ya ba na kusa gare shi. Haka sun kai, ina jin an ce ko su tara ne, har sun haka ga na ƙarshe. An ka waye gari dai duk sun ka mutu ba wanda ya sha ruwan nan. Kaga wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Yau saboda irin gurɓacewar da zukatanmu sun kai, ya ku musulmi, ba wai abin da kake da buƙata ka haɗi buƙatar ka, ka haɗi kwaɗayinka ka ba ka taimaka ma ɗan uwanka da shi ba, daidai da ka ƙare buƙata, in dai ka san zai yi mai amfani, to sai dai ka ɓoye, sai dai ya lalace, amma ba za ka iya taimaka ma ɗan uwanka da shi ba. Wace irin zuciya ce wannan? Kuma an kai magana ku ce ku musulmi hoke Ahlus sunna, sunna wato ba dai ta annabi ba. A sunna annabi kan babu keta ga ƴan uwa. Daga hasada tana cikin sunna annabi. Ashe sai ka zo dai ka faɗi sunnar wa haki bisa gare ta. Sunna shedan dai ko? Sai an gyara. Ƙiyayya da juna, a azama juna karan tsana, cin mutuncin juna, wallahi al'azim wannan ba sunnar annabi bace. Kuna dai faɗin ko sunnar wace? Allah ya shiryar da mu. To shine Allah ya ce wa yuthiruna ala anfusihim, kuma su mutanen Madina daga cikin abin da sun keɓanta da shi, suna zaɓin wasu akan kawunansu, walau kana bihim khasasa, ko da tsananin buƙata ta kasance gare su. Sai Allah ya ce wa man yuqa shuha nafsi, duk wanda an ka tsare daga rowar rayuwarsa, kowace rayuwa tana da rowa, kowace rayuwa an sa mata rowa. To amma wanda Allah ya ba iko ya rinjaye rowar rayuwarsa, to shi ke ɗiba ya ba da sadaka yayi kyauta. Ba wai don bai da buƙata abin ba, yana da buƙata, amma ganin kila ga wani can wanda ya fi shi buƙata sai ya ɗauka ya bashi, ko ya ɗiba ko bai bashi duka bai ɗiba wani abu dai ya bashi, su raba da shi da ɗan uwansa. Allah ya ci duk wanda an ka tsare daga ruwan rayuwarsa, fa ulaika waɗannan humul muflihuna, su ne masu samun babban rabo.
Kaga kamar Allah na cewa mutanen Madina Allah ya tsare su daga ruwan rayuwarsu, Allah bai sa musu ruwa, Allah ya ba su iko sun yi overcoming ɗin ruwan rayuwarsu. To waɗannan su ne masu samun babban rabo. Kaga yanzu cikin wannan aya yabo nawa Allah ya yi musu? Na farko ya ce wallazina tabawwa'u ad-dara, waɗanda sun ka zaunar da gida wal imana. Kaga Allah ya yabe su akan ba muhajiru na gidajensu da sun kai sun ka zauna da dukiyoyinsu. Ɗaya kenan ko? Da kuma karɓar imanin da sun kai. Na biyu, yuhibbuna man hajara ilaihim, suna son waɗanda na yi ƴan uwansu muhajirun da na yi hijira sun ka bar garuruwa sun ka zo sun ka kawo musu baƙunci, to suna son su, ba su nuna musu kyama ba. Wannan na biyu kenan. Na uku, wala yajiduna fi sudurihim hajatan, ba su samun wani ƙaiƙayi wani kunci cikin zukatansu mimma utu, dangane da abin da an ka baiwa ƴan uwansu muhajirun. Kenan babu hasada cikin zukatansu, babu gilli, babu ƙeta, babu jewa, babu ganin ƙyashi cikin zukatansu game da ƴan uwansu muhajiruna. Nawa kenan? Uku ko? Sai Allah ya ce wa man yuqa shuha nafsi, duk wanda an ka tsare ruwa kansa, kenan waɗannan mutane kamar Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa an tsare su ruwa kawunan su, waɗannan ba cikin maruwata. Allah ya ba su iko sun rinjaye zukatansu. To fa ulaika humul muflihun, waɗannan su ne masu samun babban rabo. Wakira su masu samun babban rabo Allah Tabaraka wa ta'ala. To kun ji shaidar da Allah Tabaraka wa ta'ala yawa lansaru. Mun ji wannan. Yanzu gobe in wani ya zo ya faɗi saɓanin wannan magana game da su, shi za mu saurare ko Allah? Ta Allah za mu ɗauka. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wallazina ja'u min ba'dihim.
والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان.
Na'am.
ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
Sai ya ce wallazina ja'u min ba'dihim, waɗanda sun ka zo kuma baya gare su, baya ga muhajiruna da lansar. Kaga Allah ya kasa musulmi gida uku. Duk musulmin duniya Allah ya kasa su gida uku. Na farko su ne almuhajiruna, na biyu al'ansar. Muhajiruna da ansar me sunansu? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na uku su ne waɗanda sun ka zo bayan su da bakin tabi'una ila qiyamis sa'a. Muna tare? Sai ya ce wallazina ja'u min ba'din, waɗanda sun ka zo bayan muhajiruna da lansar, yaquluna, suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, ighfir lana, Allah ka gafarta mana, wali ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, kuma Allah ka yi gafara ga ƴan uwanmu waɗannan da na gabace mu ga yin imani. Suwa kenan? Sahabban nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muhajirun da lansar, Allah ka yi musu gafara. Kaga abin da an ka nema ga waɗannan zo bayan sahabbai, su rinka su yi musu addu'a, su roƙa musu gafara. Wala taj'al fi qulubina gilla, ya Allah kakka sanya wani kulli cikin zukatanmu lil ladina amanu, ga waɗannan da sun kai imani. Mu'minan nan da na gabace mu, sahabbai da waɗanda biyo bayan su, Allah kakka sanya mugun kulli cikin zukatanmu game da su. Rabbana, ya Ubangijinmu, innaka ra'ufur rahim, lalle kai mai rangwame yake kuma mai jin kai. Imam Malik rahimahullah, kamar yadda Hafiz Ibn Kathir ya ka cikin tafsirinsa, ya ce Imam Malik ya ɗauko waɗannan ayoyin, sai ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya raba musulmi gida uku: ɓangaren muhajiruna, sai ɓangaren lansaru, sai wallazina ja'u min ba'dihim, wa'anda sun ka zo bayan su. Sun muni kenan ko? Wa'anda sun ka zo bayan muhajirun da lansar. To wa'anda sun ka zo bayan muhajiruna da lansar, sahabban manzon Allah, mi an ka nema gare su? Mu dukufa ga musu, mu wa kan mu addu'a, kun mu yi musu addu'a. Addu'ar me? Allah ka gafarta musu. Ina fatar kun fahimta. Sai ya ce don haka duk wanda kun ga yana buɗe baki ya zagi sahabban manzon Allah muhajirun da lansarun nan, to wannan baya da dukiya cikin, baya da rabo cikin dukiyar baitul mali. Wannan ba musulmi ba ne, baya da rabo cikin dukiyar baitul mali ta musulmi. Ina fatar kun fahimta. Sai Imam Malik ya ce duk wanda kun ga yana zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan baya cikin al'ummar musulmi. Don Allah ya kasa al'ummar musulmi gida uku: ko ka zan muhajiri, ko ka zan balansare, ko ka shigo cikin wallazina ja'u min ba'dihim. To wallazina ja'u min ba'dihim su ko ga abin da Allah ya ce su yi, su rinka roƙon musu gafara. Ashe duk wanda ya zage su to baya cikin su. Allah shi rahama ga Imam Malik.
Kun ji wannan? To duk waɗannan ayoyin da ya ku bayan Allah suna daga cikin ayoyin da ke nuna falala ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cikin Alƙur'ani Allah Tabaraka wa ta'ala yayi kiran masu imani, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ayyuhal ladhina amanu, suna nan birjik cikin Qur'ani ko? To ina tambayar ku, duk ayar da duk ayoyin nan na cikin Qur'ani inda Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, da wa ake? Su wane ne waɗanda yi imani lokacin da ayoyin ke saukowa? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka ce hadda mu, eh hadda mu, amma dai mu daga baya mun ka zo. Lokacin da ayoyin ke saukowa sannan babu mu. Haka yake? Su wane ne raye kuma sun kai imani waɗanda su wane ne Allah ke nufi ya ayyuhal ladina amanu? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yawan tambaya ta, wuri sawa nawa Allah ya maimaita ya ayyuhal ladina amanu cikin Qur'ani? Ya ayyuhal ladina amanu ta maimaitu sau nawa? Eh? Sau 89. Barakallahu fika. Allah ya maimaita ya ayyuhal ladina amanu sau 89 cikin Qur'ani. Cikin ayoyi nawa? Cikin surori nawa? Eh? Mai jatagwa. Eh? Ya ayyuhal ladina amanu sai da Allah ya maimaita sau 89 cikin surori 20 na Qur'ani. To maraice yayi. Allah rabba a kawo su. Eh? To ko ayi ishara ga wasu ko? Eh? Cikin suratul Baqara na ce muku 89 ko? Suratul Baqara sai da Allah ya maimaita ya ayyuhal ladina amanu sau 11. Ali Imran Allah ya maimaita ya ayyuhal ladina amanu sau 7. Suratul Nisa'i Allah ya maimaita ya ayyuhal ladina amanu sau 9. Suratul Ma'ida ita tafi kowa yawa ya ayyuhal ladina amanu sai da Allah ya maimaita sau 16. Haka dai har surori 20 na Qur'ani. To ba na ce sau 11 an ka maimaita na Baqara ko? To bar koda na Baqara mu kawo mu ba saura hajji bi. Eh? Allah ramma ayoyin da Allah ya ambace ya ayyuhal ladina amanu cikin Qur'ani. Ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina.
يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا.
Na'am.
وللكافرين عذاب أليم.
To ɗaya kenan ku kidan ya muna. Ya ayyuhal ladina amanu sta'inu bis sabri was salati.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة.
Na'am.
إن الله مع الصابرين.
Ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum.
يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله.
Na'am.
واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون.
Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykum qisasu.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى.
Na'am.
الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى.
Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fis silmi kaffa.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان.
Ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة. من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة.
Na'am.
والكافرون هم الظالمون.
Ya ayyuhal ladina amanu la tubdilu sadaqatikum.
يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر.
Na'am. Ya ayyuhal ladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض.
Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين.
Ya ayyuhal ladhina amanu idza tadayantum bidainin.
يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو
Na'am. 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 Na'am.
فليملل وليه بالعدل.
Na'am.
واستشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم
Na'am. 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 Na'am.
فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم.
Na'am. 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 Allahu akbar. Kaga wuri 11 kenan cikin suratul Baqara inda Allah yake ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu. Me ma'anar ya ayyuhal ladina amanu? Ya ku waɗanda sun kai imani. Lokacin da Allah ya saukar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗannan ayoyi, na faɗa muku Allah ya maimaita sau 89 cikin Qur'ani ko cikin surori 20. Su wane ne mu'minai duniya? Duk duniya ina mu'minai suke in banda sahabbai? Duk duniya ba wani mu'mini illa su. Don haka dawa ake? Duk wannan wuri 89 suwa Allah ke nufi da ya ce alladhina amanu? Sahabbai. Sai wani ya zo ya ce ba mu'minai ba ne, ai sun kafirta. Gidanku suka kafirta? Eh, mara arziki. Don haka babu rashin arziki duniya da lahira kamar kaji mutum ya buɗe baki yana zagin wani sahabi. Rashin arziki ne na duniya da lahira. Allah ya tsare mu daga rashin arziki. To ya ku musulmi, waɗannan duka suna cikin falalar sahabbai. Yanzu mi duk musulmi me yake tunƙaho? Yadda ya zama mai imani ko? To shaida da wurin ubangijin da ya halicce su, wanda ya san ɓoye ya san bayyanen su, yayi musu shaida wuri 89 cewa masu imani ne. Ka zo ka ce ba su da imani. To wa'anda in sahabbai ba su da imani, wa ke da imani? Eh? Haba, kai baka jin kunya maka wadi wagga magana. Allah ya shirye da mu. Maƙiya sahabbai akwai abubuwan da suke kawowa. In mun ka kawo musu waɗannan ayoyin na falalar sahabbai, sun ce to ai sahabbai sun saba ma Allah, Domin lokacin da an ka tafi akwai yaƙuƙukan da sun kai gudu. Kuma Allah ya faɗi gudu wurin yaƙi, yi makafirai gudu wurin yaƙi babban laifi ne. Wa man yuwallihim wa man ya ayyuhal ladhina amanu idza laqitum fi'atan fathbutu.
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا.
Na'am.
واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Na'am.
وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا.
Na'am.
إن الله مع الصابرين.
To ba ita ba kenan inda Allah ke cewa man yuwallihim yawma idhin duburahu.
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار.
Na'am. Na'am.
ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير.
Na'am. Na'am. Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda sun kai imani, idza laqitumul ladhina kafaru zahafan, in kun ka haɗu da kafirai zahafan, suna waɗanda sun ka taru, domin in mutane da yawa sun ka taru ganin su haka kamar zauzanu suna jan gindi. To in kun ka haɗu da garge guda na kafirai, sai Allah ya ce fala tuwalluhumul adbar, kar ku juya musu baya, kar ku yi musu gudu, kada ku yi musu gudu, ku dogara ga Allah, Allah zai taimake ku. Sai Allah ya ce wa man yuwallihim yawma idhin dubura, duk wanda ya juya makafirai bayan sa, yawa kafirai gudu ranar da an ka haɗu, illa mutaharrifan liqitalin, sai fa wanda ya sheƙa ne saboda wata dubara ta yaƙi, aw mutahayyizan ila fi'atin, ko ku wanda ya ɗauki zuwa ga wasu jama'ar musulmi, kafirai sun koro ka, ga wani gungucen na musulmi, ka sheƙa don su taimaka maka. To duk wanda yawa kafirai gudu ba da ɗayan manufofin ga guda biyu ba, to faqad ba'a bi gadabi min Allah, Allah ya ce hakika ya dawo da fushin Allah. Kaga ashe yi makafirai gudu fagen fama babbar kaba'ira ce, ana da fushin Allah. Wa ma'awahu jahannam, kuma makomarsa nan duniya ya da fushin Allah, gobe kiyama makomarsa jahannama. Wa bi'sal masir, makoma ta yi muni. Kaga cikin wannan ayar Allah ya nuna babban laifi ne yi makafirai gudu ko? Sai su ce ah to ai da an ka tai Uhud, ga yaƙin Uhud da yaƙin Hunain, ai sahabbai sun yi gudu, don haka sun dawo da fushin Allah. Sai mu ce a ku karanta Qur'ani dai, tabbas sun yi gudu, amma me ya biyo baya? Ka san in kana da fada, in ana son ka, laifi komi girma ne sai a yafe ma shi nan take. Amma kuma in akwai kiyayya, in ba a son ka, laifi bai ta hakara ya karya ba, sai a liƙe ma a maidan ma shi musiba. To waɗannan abubuwan da na faru, gudun da sun kai a Uhudu da Hunain, tabbas sahabbai sun yi gudu. To shi ya ƙara nuna mana daraja, shi ya ƙara fitowa da darajar sahabbai ga fili. Me Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce dangane da yaƙin Uhudu? Yace innal ladhina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani.
إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا.
Na'am.
ولقد عفا الله عنهم.
Magana ta ƙare.
إن الله غفور حليم.
Shikenan, sun hora takuri. Akwai sauran magana? Tabaraka wa ta'ala yana magana cikin suratu Ali Imran, yana magana game da abin da ya faru Uhud. Magana tana da tsawo saboda lokaci na gunce. Sai Allah ya ce innal ladhina tawallaw minkum, lalle waɗannan da na juya baya daga cikin ku, ku sahabbai, tabbas ga Uhud sun yi gudu ko ba su yi gudu ba? Sun yi gudu. Sai Allah ya ce waɗannan da na juya baya daga cikin ku yawmal taqal jama'ani, yinin da jama'a biyu sun ka haɗu da juna, jama'an musulmi da jama'ar kafirai, jama'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da jama'ar Abu Sufyan ko? To ya ce inna mastazallahum shaytan, abin sani kawai shaytan ne ya sa su sun kai talalabiya. Me talalabiya?
Kana tafiya in an yi ruwan sama, wuri mai fako sai santsi ya kwashe ka, wata rana ka faɗi ref, shi ne talalabiya. Barin abin da asawa ba shi ne talalabiya, ya yi talalabiya, ma'ana ya kauce ma abin da asawa ba. Muna tare? Waɗannan da sun ka juya baya daga cikinku yawmal taqal jama'a ne, yinin da jama'a biyu sun ka haɗu, jama'an musulmi jama'ar kafirai, inna mastazallahum ash-shaytan, abin sani kawai shaytan ne yasa su sun ka bar abin da asawa ba, sun ka kauce ma hanya, bi ba'd ma kasabu, saboda sashen abin da sun ka aikata na laifi. Akwai laifin da sun kai, me laifin da sun ka aikata ranar Uhud? Manzo Allah ya saukar da mutum 70 bisa wani duci na nan kusa ga dutsen Uhud, ana kira ne Jabalur Rumat. Yace maharba, ya ce iyakar ku kai ta harbi da kibau, in mun yi nasara in an rinjaye mu kada ku sauko. To tashin farko sai Allah ya ba musulmi nasara akan kafiran Makka suna kashe su, sai shedan ya zo inda waɗannan maharba da annabi ya aje musu dutse ce kansu, ya ce to ko me ya amfanin tahuwarku? Kuna cewa kun yi jihadi ga ƴan uwanku can na kashin kafirai, kun dame kun yi tsaye. Dan nan sai ya jefa rikici tsakanin musulmi. Wasu sun ka ce manzon Allah ya ce fa kada mu sauka, sai wasu sun ka to in mun sauka ba jihadi za mu yi ba. Ƙarshe dai waɗanda da ce a sauka sun ka rinjaya sun ka sauko. Dama tunanin manzon Allah kafiran Makka suna iya raba jama'a biyu, kuma haka ta faru. Wasu sun zo sun ka fuskanci, ashe Khalid ibn al-Walid lokacin bai musulunta ba ya jawo tawaga, sai an ka biyo, ko da an ka biyo da jin kura ta mustuke, sai annabi ya ce ai akwai, aka ce ai sun sauko, manzon Allah ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To shi Allah da sun ka aikata saba ma umurnin da manzon Allah ya ba su. Yace inna mastazallahum shaytan, shaytan ne yasa sun kai talalabiya bi ba'da ma kasabu, saboda abin da sun ka aikata na laifi. Wala qad afallahu anha, Allah ya yafe musu. Cikin aya guda an kawo laifin, an kawo yafewa. Wa an kawo laifi? Allah. To ya ce ya yafe. Kai mi an naka ciki? Me naka ciki? Kaga isa kenan. Wanda ake so ba a kama shi da laifi jama'a, yafe mai akai ko mi girman laifin. Shi ya nuna sun kai. Inda ba su ba ne sai an tsaya kun yi kaza kun yi kaza, amma an kawo laifin kuma cikin aya guda an ka kawo laifin kuma an ka ce an yafe musu. Aya guda ce, ba biyu ba, balle ka yadda kiristoci ka yi. Ka san kirista sai ya karanta aya guda ya bar guda. Ai Qur'ani ya ce fa wailul lil musallin, sai ya ce karanta ta gaba, ya ce babu ruwa ne da ta gaba. Shi dai Allah ya ce wailul lil, ba haka suke yi ba. Ai Qur'anin ku ya ce duk mai sallah ba ne ya tabbata gare shi. Kana cewa a'a, amma karanta gaba ya ce shi babu ruwa ne da ta gaba, wannan ta isa. To Allah ya shirin da mu. Sai Allah ya ce wala qad, ga lamun ga qad, to harufa ne na me? Na ta'kidi. Wala qad afallahu anhu, haqiqa Allah ya yafe musu, tabbas Allah ya yafe musu. Inna Allah gafurun halil, dama Allah mai yawan gafara ne kuma mai hankuri ne, to ya gafarta musu. To faɗi wata kuma. Don haka gudun da sun kai, sun yi babban laifi a Uhud, amma Allah ya yafe musu ko su za a kama su da wannan laifin? Allah ya shelanta ma duniya cewa ya yafe musu. Me an naka ciki? Sai Hunaini ita ku, ita ma haka abin ya faru. Tabaraka wa ta'ala, sababiyar yaƙin Hunain, lokacin da an ka zo fatahu Makka, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tayi da sojoji mutum 10,000. Da an ka zo an fara fafatawa, kafiran Makka sun haga wannan yaki babu iya tarbo, sai sun kai saranda. Don haka kaga yaƙin bai yiwu ba. To shikenan sun yi saranda, yan sun zan fursunonin yaƙi. Daga baya annabi ya ce ya yanta su saboda karimci irin nashi sallallahu alaihi wasallama. Sai annabi ya ce to dama muna da ƙudurin in mun ka gama yaƙi da mutanen Makka mu tai Hunain, akwai wasu kafirai na can, kafiran Hawazin. To tunda dai yanzu ƙarfin mu na nan, makamin mu na nan, tanadin mu na nan, sai ma abin da ya ƙaru. Don bayan an ci Makka da yawan sai sun ka musulunta. Maimakon mu koma gida mu sake dawowa, mu tai Hunain kawai. To shine sai an ka tayi a yaƙi Hawazin. To akwai wani tafki nan an kai yaƙin, tafkin shi ake kira Hunain. Kamar yaƙin da Shehu Usman ya tafkin Kwatto. Kaga ai tafki ne Kwatto ko? To an yi yaƙi wurin sai an kasa yaƙin Kwatto. To haka Hunain shi ma wani tafki ne. To nan inda tafkin na Hunain nan an kai yaƙin, sai an kasa mai gazo ta Hunain. To shi ma kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito da mutum 10,000 zuwa fatahu Makka ko? Sababbin musulunta bayan an ci Makka ya samu ƙarin soja 2,000.
Don haka yanzu sojojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun zan 12,000. Ba a taɓa tara sojoji irin sannan ba. To shine maimakon su mai da al'amari ga Allah, sai sun kaga yau kan in dai akan yawa ne ba za a rinjaye mu ba. Ba san ba yawa, yawan mutane, yawan sojoji ko yawan makami ko dubarun yaƙi ba shi ka cin nasara ba. Wa man nasaru illa min indillahi. Ina fatar kun fahimta. Tunda Allah ya ba mu labari ya ce wasu jama'a ya ce kan min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathiratan bi idnillahi wallahu ma'as sabirin. To shikenan maimakon su mai da al'amari ga Allah sai sun ka rudu da yawan su. Mutum 12,000 a in dai akan karanci ne yau ba za a rinjaye mu ba. Sai Allah ya ba su mamaki. Don haka da an ka zo bugun farko, to dama su 'yan Makka su sun ka shiga gaba, sababbin musulunta nan dubu suna shiga gaba. Ashe kafin ran Hawazin sun shige cikin sagagi, cikin itace. Don haka suna zuwa sai sun ka taso musu gaba ɗaya da kibau. Su waɗannan na gaba dama sababbin musulunta ne, musulunci ba wani ƙarfi ya cikin zukatan, sai sun ka juyo sun hagu, sai doron dona ta dawo, illa 'yan kaɗan sun ka tsaya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da labari shi kuma cikin suratul Tauba ko sai ya ce laqad nasarakumullahu fi mawadin kathiratin.
لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا.
Na'am.
وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين.
Thumma anzalallahu sakinatahu.
ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا.
Na'am.
وذلك جزاء الكافرين.
Thumma yatubu Allahu min ba'di dhalika ala man yasha.
ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء.
Na'am.
والله غفور رحيم.
Tabaraka wa ta'ala ya ce laqad nasarakumullahu, haqiqa Allah ya taimaka muku fi mawadina kathira, a wuraren yaƙi masu yawa. Wurare da yawa da kun ka ta yaƙi da kafirai, Allah ya baku nasara, Allah ya taimaka muku akan su. Wa yawma Hunain, haka yinin da anka yaƙin Hunain shi ma Allah ya baku nasara. At the end of the day dai musulmi sun kai nasara, sun haƙuri Hunain, sun ka samu ganima mai yawa da ta mutane da ta dukiya. Domin kafiran Hunain sa'a su an ka samu da za su fitowa sai sun ka ɗebi ƙwansu da ƙwarƙwatarsu duka sun ka fito, da mata da ‘'ya'ya da bisashe da komi an ka fito. Haka an ka kori ƙatti, an ka kame matansu da ‘'ya'yansu da dukiyoyin sun ka zan ganima. Shine Allah ya ce haƙiƙa Allah ya ba ku nasara a wurare masu yawa da kun kai yaƙi. Haka wa yawma Hunain, yinin da an ka yaƙi Hunain shi ma Allah ya ba ku nasara. Iz a'jabatkum kathratukum, lokacin da yawan ku ya ba ku shawa, kun ka ga yanzu mu 12,000 ya za a yi a rinjaye mu, in dai don karamci ne yau kan ba za a rinjaye mu ba. Shine iz a'jabatkum kathratukum, lokacin da yawan ku ya ba ku shawa, fallam tuguni ankum sha'in, yawan sai ya zan bai amfane ku da komi ba. Wadaqat alaykum al-ardu, ƙasa ta yi kunci gare ku bima rahuba, duk da yalwata, ai bi rahabiha, duk da yalwata kun kaga duniya ta yi muku kunci. Ka san in mutum ya shiga cikin tsalaniya, ya shiga tsaka mai waya, sai ya ga duniya ta game mai wuri guda ko. To shine Allah yake ba da labarin halin da sun ka shiga. Wadaqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum, sannan kun ka juya mudbirina, kuna masu ba da baya, kuna masu gudu, kun kai gudu. Kaga ashe a Hunain ma sun yi gudu kamar yadda sun kai gudu a Uhud ko? To me ya faru? Sai Allah ya ce thumma anzalallahu sakinatahu, sannan daga baya sai Allah ya saukar da natsuwarsa ala rasuli, akan manzonsa sallallahu alaihi wasallam, wa alal mu'minin, ko akan mu'minnai. Su wane ne mu'minnai a nan? Sahabban. Don haka Allah ya fushi da su? Allah bai fushi da su, an yafe musu. Allah ya saukar da natsuwarsa akan manzo ne da kuma akan mu'minnai. Wa anzala junudan, sai Allah ya sauko da rundunoni lam tara, wanda ku ba ku gansu ba. Su wane ne rundunonin? Mala'iku an ka turo su Jibrilu. Gama aiki kenan. Shine wa anzala junudan lam tarawha wa azaba alladhina kafaru, Allah ya azabtar da waɗanda kafirta sun ka zo sun kai ta kashin kafirai, saura sun hagu. Wa dhalika jazaa'ul kafirin, wannan ko shine sakamakon kafirai.
Thumma yatubu Allah, sannan Allah ya karɓi tuba min ba'da zalika, bayan wannan alaman ya sha akan wanda yake so. Su Hawazin din daga baya Allah ya buɗe zukatan sun ka musulunta. Haka kuma gudun da kun kai kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya yafe muku. Allah ya yafe muku kafirai balle nashi. Ina fatar kun fahimta. Shine ya ce thumma yatubu Allah min ba'da zalika ala man yasha wallahu ghafurur rahim. Dama Allah mai gafara ne mai jin kai, mai yawan gafara mai yawan jin kai. Don haka nan ma Hunain gudun da sun kai Allah ya kama su ko ya yafe musu? Ya yafe musu. In akwai wata kuma a kawo. Allah an kai mai laifi ya ce ya yafe. To kai me yana ka ciki in bancin rashin arziki? To a taƙaice dai nan ya kamata mu tsaya game da ayoyi ko? To sai hadisai. Bari mu kawo hadisai ko da guda uku sai a bari haka nan insha Allah in Allah ya kamar da jibi sai mu ci gaba tafsirin. Yanzu dai mun ji ayoyi beyond reasonable doubt masu nuna falalar sahabbai ko? Wannan falalar su umuman ba mu zo mun ka ɗauko Abubakar mu haɗi abin da Allah ya ce abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce game da Abubakar ba. Haka Umar, haka Usmanu, haka Ali, haka Aisha, haka Hafsa da sauran sahabbai. Wannan muna magana ne game da sahabbai umuman. Don haka wanda dukkan ji ya buɗe baki ya yi zagi ko ya yi wata mugunyar magana game da sahabbai, to wannan marashi arziki ne. Sai ka yi mai addu'a Allah ya shiryar da shi. Muna roƙon Allah ya shiryar da mu. Haka yadda ayoyin Qur'ani sun kai yawaita game da nuna falalar sahabbai, haka hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Akwai hadisi sai muttafaqun alaihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa la tasubbu ashabi fa wallazi nafsi biyadihi law anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaban ma balaga mudda ahadihim wala nasifa. Kan ku zagi sahabbaina. Tun Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da rai yayi musulmi wannan jan kunne, kan ku zagi sahabbaina. Kenan Allah ya sanar da shi wani lokaci zai zo da wasu marasa arziki za su rinka zagin sahabban. To sai Annabi ya jan kunne tun yana da rai. Kada ku zagi sahabbaina. Wallazi nafsi biyadihi, ya ce ina rantsuwa da wanda rayuwata take ga hannunsa Allah kenan tabaraka wa ta'ala. Law anna ahadakum, da a ce ɗayanku anfaqa mithla uhudin zahaban, zai ciyar da kwatancin dutsen Uhudu na zinari, zai ɗauku zinariya wadda ta yi girman dutsen Uhudu ya ciyar da ita fi sabilillahi, ma balaga mudda ahadihim, ladar da zai samu ba ta kai mudu ɗaya. Sahabi ya cika mudu da dabino ya ba su a fi sabilillahi, to ladar da zai samu tafi ladar da zaka samu in kai kyauta da dutsen Uhudu na zinariya. Wala nasiha, kai ko rabin mudu ma na zinari sahabi ya ba su na dabino, ko rabin mudu sahabi ya bayar na dabino, lada ce tafi taka. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim.
آخرين منهم لما يلحقوا بهم.
Na'am.
وهو العزيز الحكيم.
To ina tambayar ku ya ku musulmi, wannan yana nuna mana mi? Ashe komi ƙoƙarin ka in dai ka zo daga bayan sahabbai ba za ka cin musu ba. To ya za ka soka mutumin da baka cin maga daraja ba? Ƙoƙarin ka bai yi irin nashi ba. Duk wani na taɓa an gayyace ni Abuja shekaru nawa da sun ka wuce ni gabatar da lecture. To sai an ka tara mata wani masallaci nan nawa mata lecture ta awa 2. Shine cikin lecture nake kawo musu nace ku mata sunan ku ɓaci ɗaya game da kishi. Amma ina ko haka kishi? To akwai malamai nan maza sai sun ka ta a malam suna nace ba su da kishi, ku adda kishi. Ina mata sun haka kishi? Iyaka sunan kura ne ya ɓaci tun tana ƴar ƙarama. Amma kishi kan na haƙiƙani maza adda kishi, ai mata ba su da kishi. Nice an ka kama yayi nice to ku tsaya ga misali. Nice yanzu mace tana zaune da ita da mijinta, ko sai ya je ya ɗauko mata abokiyar zama. Iyaka dai ta yi kumburin da ta kai wata ran ta yi arashi, komi dai ba ta yi illa arashin. Munafiki maci amana, munafiki mijin mace shi da iyaka abin da za ta the extent she can go, iyaka abin za ta iya kenan arashi ko. Amma wata rana kana shigowa sai ka iskan mata aza kujera, wannan ƙaunata ta aza kujera suna fira. Haka ne ko ba haka ba ne? Wata rana ma kana iskan musu suna cin abinci kwano guda suna fira. Guda su in za tana gida tare da guda za su a ta gaida iyayen waccan, ita ma wannan in za tana gida sai ta yi da wannan a gaida iyayenta. Nace tsakaninku da Allah, ba wai ku nan cikin masallacin nan ba, nace musu su waɗannan, nace a faro da limamin Makka da na Madina Da wani mai wa'azi, duk wani mai wa'azi da kun ka sani wanda kuka kyautata mai zaton wani na Allah ne. Eh? Gaba gare ta dare yayi, mijinta ya shiga cikin ɗaki da wata ya kulle kuma a kwana lafiya. Nice ku faɗa min yau wani namiji na kun ka sani gaba gare shi wani ƙato ya shiga ɗaki da mata ta yi a kulle kuma a kwana lafiya gidan nan, ku kawo min sunan mutum guda. Ana samun wannan mai imani? To ina son halkishi. Ashe ku adda kishi. Mutum ne zai gama buƙata ta yi da mace mai gama ta ga musa ya sake ta, amma kishin ya kai wani aure ta. In wani ya aure ta kiyayya ta har abada ta shiga tsaka, wai mai a haɗin wani a ce ai mata ta yi aure a ta gaske dai gaske dai. Kuma ba shi ya ce ka sake ta, kai ka sake ta on your own. Eh? Don haka da maza da mata wa fi kishi? Ha, ai saboda Allah ya san kun fi kishi yasa Allah ya halatta ma namiji ya aji mace har huɗu. Amma kun taɓa ganin wata shari'a da ta yadda mace ta aji namiji huɗu, namiji fiye da guda, don ba za a kwana lafiya gidan nan ba? To Allah ya shiryar da mu. To hadisi na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce an-nujumu amanatun lis-sama'i fa idza dhahabat an-nujumu atassa ma tu'adu wa ana amanatun li ashabi fa idza dhahabtu ata ashabi ma yu'aduna wa ashabi amanatun li ummati fa idza dhahaba ashabi ata ummati ma yu'aduna. Wannan shi ma hadisi ne sahihi, Imam Muslim da Imam Ahmad sun karwaito shi, sun ka fitar da shi. Ma'anar wannan hadisin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an-nujumu taurari amanatun lis-sama'i, aminci ne ga sama. Aminci ne. Ran da duk taurari ko haga sun gurɓace an cire su daga sama, to lokaci yayi. Amma sanda duk kuna daga kai da daddare ku ga taurari, to aminci ne ga sama. Fa idza zahabat an-nujum, sanda duk taurari sun ka gushe, atas samaa matu adu, abin da an kawa sama alƙawari cewa za a nade ta, yawma nadawi samaa ka dai sijilil kutubi.
يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب.
Allah ya ce ranar da za mu nade sama irin yadda ake nade takardu, haka za a nade sama akai a jingine. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samaa.
يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات.
Na'am.
وبرزوا لله الواحد القهار.
Wannan sama nade ta Allah zai sai a musanya ta da wata sama. Yawma nubaddalu al-arda ghayra al-ardi, yannan da za mu canza ƙasa ba wannan ƙasar ba. Was-samawa da samai su ma duk za a canza su. Wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. To shine sai Allah annabi ya ce fa idza zahabat an-nujum, don haka in taurari sun ka gushe, atas samaa ma tu'adu, abin da an kawa sama alƙawari zai zo mata. Wa ana amanatu li ashabi, annabi ya ce ni kuma manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama, ni kuma aminci niki ga sahabbaina. Fa idza zahabtu, in ni wushe, ata ashabi ma yu'aduna, abin da an kawa sahabbaina alƙawari zai zo musu. Yaya annabi zai zama aminci ga sahabbansa lokacin da yake raye? To insha Allah ta'ala zai kare kafirci da shirka da duk wani abu wanda baya da kyau, zai kare shi daga ya samu sahabbai. Amma in da bakin sanda annabi ya wafati, to da bakin sannan fitinoni yanzu yaƙe-yaƙen da sun kai da juna, yaƙin Siffin, yaƙin Jamal, yaƙin Harra, yaƙin menene, inda manzon Allah na suna yi ne. Amma kaga duk waɗannan yaƙe-yaƙe sun faru ne bayan wucewar manzon Allah. To shine ya ce ni kuma manzon Allah kenan aminci niki ga sahabbaina. Fa idza zahabtu, in ni wuce, ata ashabi ma yu'aduna, abin da an kawa sahabbai alƙawari zai zo musu. Dama annabi ya yi musu albishir cewa fitinoni za su faru. Eh? Za a yi yaƙe-yaƙe, wasu za su ridda, wasu za su ba addini da sauran abubuwa da na bid'a, duk za su faru bayan wucewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka annabi aminci ne ga sahabbai. Da ya wuce kuma abubuwan da an kawa sahabbai alƙawari na bala'o'i duk sun cika, Allah ya sawaka. Sai ya ce wa ashabi, su kuma sahabbaina amanatul li ummati, su kuma aminci ne ga al'ummata. Su Umar dan Khattabi, su Sayyidina Abubakar, Sayyidina Ali, Uthman da sauran sahabbai aminci ne ga al'ummata. Fa idza zahaba ashabi, in sahabbaina sun ka wuce, ata ummati ma yu'aduna, duk abin da an kawa al'ummata alƙawari na rashin jin daɗi zai zo musu.
Zamanin Umar ɗan Khattab wani ya isa ya zo da biɗa? Ka zo da biɗa, ai kana kwana lahira. Eh? To amma da sun ka wuce, da sahabban manzon Allah sun ka wuce, da sai yan biɗa sun ka zo sun ka baje kolin su. Yan qadariya sun ka bayyana, murji'a sun ka bayyana, khawarij sun ka bayyana, da yake su akwai gugubin tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma dai an taushe su, ba su bayyana ba dai sai bayan wucewar manyan sahabbai sun ka bayyana. Sai waɗanne iri mu'tazila sun ka bayyana, jahamiya sun ka bayyana, asha'ira ga su duk da yawan yan biɗa lokacin nan bid'o'i yau ana faɗa da wagga sai gobe wagga ta bayyana. Ina fatar kun fahimta. To kaga jibo abinda Annabi ya ce, wa ashabi amanatul li ummati, sahabbai na aminci ne ga al'ummata, ashe kariya ne gare su, gare mu. Fa idza zahaba ashabi, in sahabbai na sun ka wuce, ata ummati ma yu'aduna, abinda an kawo al'ummata alƙawari zai zo musu, kuma ga yanan bayan wucewar sahabbai mi abba a gani ba, ga duniya nan tun lokacin nan babu zaman lafiya ila yawmil qiyamati, kun babu sadda zaman lafiya zai samu. Don haka muna roƙon Allah shi ƙara yadda gare su. Sai hadisi na ƙarshe, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum ila akhir alhadis. Mafi alkhairin mutane duka su a ƙarni na. Su wane ne ƙarnin manzon Allah? Sahabbai. Annabi ya musu shaida cewa su ne khairun nasi. To khairun nasi yau wasu sun yi musu lamba sun ce su ne sharrun nasi. Shin magana ka kai munafikin Allah za a ɗauka ko ta manzon Allah? Manzon Allah ya kira su khairun nasi, kai ka ce su ne sharrun nasi. Duk duniya kowa ya zauna da mutanen kirki, manzon Allah ɗaya zauna da mutanen banza. Kai baka jin kunya, baka tsoron Allah? Muna roƙon Allah ya shirya da mu. Abinda na faɗi daidai Allah shi ba mu lada da ni da ku da kun ka saurara. Ina ganin wannan dai ya isa ko? Mun kawo ayoyi, mun kawo hadisai game da falalar sahabbai. Don haka inda wuri cikin jahilci kuke yi, to yanzu kun jiya. Wanda ke cikin jahilci yanzu an bashi ilimi, wanda kuma da gangan yake yi, to muna roƙo Allah ya shirya da su. Waɗannan sahabban ya Allah ka san ƙoƙarin da sun kai, Allah ka ƙara musu yadda. Mu kuma da mun ka biyo bayan su, Allah ka ba mu iko mu ci gaba da amfanuwa da hasken da sun ka bar muna. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.